تجري من تحتها الأنهار. يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. قد أحسن الله له رزقا.
جيد. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا، وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Wa musulmi bayin Allah, uhayyikum bi tahiyatil islamiyyati al-mubarakati al-atira. Hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsir da muke gabatarwa na Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Jiya cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala mun kammala karatu a cikin Suratul Tagabun. Yau insha Allahu za mu tashi Suratul Talaq, sura da zai yi magana a kan shika. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Suran da ake kiranta da suna Suratun Nisa Sugura, Suratun Nisa wacce take karama. Saboda za mu yi bayani ne dangane da hukunce-hukunce na shika a shari'ar musulunci. Allah ya datar da mu. Na'am malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Na'am.
واتقوا الله ربكم. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Na'am.
وتلك حدود الله.
Na'am.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Na'am.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Jayyid. Wannan sura, Suratul Talaq, sura ce wacce take madaniya, kuma ita ce sura ta 65 a cikin Alkur'ani mai girma. A sura ce wacce take madaniya, ta sauka ne a garin Makka, tana da ayoyi 12. Madaniya ta sauka ne a garin Madina, tana da ayoyi 12. Abinda wannan sura, dalilin da yasa aka sa mata Suratul Talaq, malaman tafsiri suka ce li annaha tanawalat fil bad'i ahkami talaq, saboda ta ƙunshi maganganu ne na shika, na zamantakewa na aure. Sannan tana bayani Wato ainihin akan hukuncin mace idan an sake ta, sawa'un an sake ta shika wadda yake na sunna ko shika wadda yake na bid'a. Kuma ana kiranta da suna Suratul Nisa as-Sughra, Suratul Nisa wacce take karama. Wannan sura mafi muhimmancin abin da ta kunsa, abu na farko, ta ƙunshi iddatu zauja al-mutallaqa. Mace idan aka sake ta, yaya iddanta zai kasance? Wa baqa'uha fi iddatiha bi baitiha. Sannan suran za ta yi bayani akan mace idan an sake ta talaqur raja'i, to za ta zauna a gidanta ne ta yi idda. Yau za ka ji sabon karatu. Dalili shine a al'adarmu a ƙasar Hausa duk mun yi jifa da umarnin Allah akan wannan. Idan mutum ya saki mace shika ɗaya, mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya, ka saurara ka ji, umarnin Allah ne. Dole ne yayin da ka sake ta saki ɗaya ta zauna a gidanka. Ba kai da ka zo ka tattara ta ka ce tafi ta bar ma gida ba. Sadaka za ta zauna. Dole ka ciyar da ita, ka ji ɗaya. Dole ka saya mata sabulu na wanka, ka ji biyu. Dole ka saya mata hodan shafawa, ka ji uku. Duk abin da ka sani wanda ake yi na aure, ɗawainiyan aure, ciyar da ita, lura da ita, in kuɗin wanki kake biya da sai ka biya yanzu ma, duk da ka sake ta saki ɗaya, tana zaune a gidan ba inda za ta je. Sai ran da ta gama idda, malam, ka tafi ka je ka nemo mota. Mota ka nemo, aka kawo kayanta gidan.
Na'am.
Eh, ka tafi ka je ka nemo mota. Muna magana akan musulunci.
Na'am.
Abinda musulunci ya ce ka yi. Ka tafi ka je ka nemo mota, a tattara kayanta, ka maida ta gidansu, ka je ka damka ta hannun ubanta. Zuwa kai ka je ka karɓo ta. Wai kuna jin wannan bayanin?
Muna yi.
Wannan umarni ne na Allah wanda a ƙasar Hausa, Hausawa suka sa kafa suka lacce shi, suka yi fatali da shi. Saboda haka kuma ayan Qur'ani ne, umarni ne na Allah. Yadda Allah ya ce ka yi sallah, to haka za ka bi wancan. Yadda kake azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, asuba raka'a biyu, baka taba karawa ba akan wannan, to haka Allah ya ce in kun rabu da mata ka yi ta zauna a gidan. Ina ba ta gane. Kaga malam da yaƙi fa. Yawa. Saboda haka za ta zauna a gidanta, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, har sai ta gama iddanta wata 3. In ka ga baka da bukatan dawo da ita, to sai ka je ka nemo mota, ka tattara ta, ka maida ta gidansu, a je a jibge mata kayanta, sallama da mahaifinta, faɗi to aure ya yi wa'adi, cikin iko da Allah auren wance ya ƙare tsakanina ni da ita wata 3 baya, mun yi ta ƙoƙarin mu samu daidaito, abu ya gagara. Ko wata 3 ko jini 3, ya danganta. Ɗan ta magana ya ƙare. A nemi ɗan 50,000. Ya kwamanda. Ya mana. Ka nemi 50,000 ka bata na shan ruwa, ka juya ka ƙara wuta. To, wannan dai umarni ne na Allah, kuma aiki ne wanda ya gagari kowa. Yawa. Kuma ba haka muke yi ba. Liman fa da sakel. Eh? Yawa. So saboda haka, haka Allah ya faɗa. Saboda haka malamai suka ce wal imsaku biha aw talaqiha bi ma'rufin, ko dai idan wa'adin auren ku ya ƙare, ka rabu da ita da ya kamata, ko kuma idan ta zauna lokacin da ka gama hucewa, ka dawo da ita kafin ta gama idda. Tana zaune a gidan ba ma wanda ya sani, ba ku yi terere ba, Ba irin shika na rashin mutunci da jahilci da ake yi ba. Yawa, ka zage ta, ta zage ka, kun ci mutuncin juna. Yawa, an ka samu jahilai ma sai an da ku tukunna. An watso kaya waje, ko ita ce autan mata sai ta bar gidan da ita kuma tana ce in ta zauna da shi ita ba a haife ta ba. Kuma bayan sati 2 kaga ta dawo. An gama tallan mutunci a anguwa kuma an dawo. Ai tsakanin miji da mata malam sai Allah kawai. Yawa, shi yasa kana da hankali faɗan miji da mata kar ka shiga. A matsayinka na yaya ko ƙani ko uba, idan mace kanwarka ko yarka suka yi ba daɗi suka yi uwar watsi da mijinta, tsakaninka da ita haƙuri a gyara. In ba haka ba sai kaga an yi rabuwan ba daɗi, ta yi galgala masa riga ya mamake ta, ka zo ka shiga cikin faɗan. Bayan sati 3 ta fara tunawa da mijinta, ta fara ce maka ya baka fahimce shi ba ne. Allah rama. Yawa, za ta zo kuma tana bikon mijinta. Yawa, kai ka ɗau zafi kana ga an wulaƙanta ta, an yi kaza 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 kaza, ka zo ka shiga faɗan da baka san kansa ba. Yawa, to daga baya tana tana kana ce ba za ta koma ba, wallahi sai kaga ta sha kwana ta kira mijinta a ɓoye. Yawa, so saboda haka shi yasa Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf walirrijali alayhinna daraja. Saboda haka harkan da ke tsakanin miji da mata ka zamo mai gyarawa. Shi yasa iyayenmu da tsofi da yake Allah ya ba su kaifin basira da ilimin sanin rayuwa, duk inda rigima ta kai tsakanin miji da mata zaka ga tsaka tsakiya suke tsayuwa. Yawa, an ta ebo fu ita ta rabu da wane kaza kaza kaza, sai banza da ita ya bata a cikin gidan. Ba ta sati ka gani. Yawa, sati ɗaya sati biyu, saboda su mata Allah ya musu wani irin jaraba, in ba din mata suna da wato Allah ya yi su na kisatu aqlin madinin ba, suna da ƙarancin tunani da kuma ƙarancin addini ba, da kuma mantuwa ba, da ba za a zauna lafiya da su ba. To kai Alhaji kana jin yau malam inda a ce maka aihuwa da naƙuda namiji ne yake yi, kana ganin idan an yi aihuwa ɗaya za a ƙara ne? Eh malam, kaga fagen faman da suke shiga a yayin naƙuda. Amma wani hikima na Allah subhanahu wata'ala da ta aihu ba ta wata 3, wata 4, wata 5, ba kowa ce da ta iya tuna maka irin wancan wahalhalun ma da ta zai ba, sai dai ya zamo labari da taɗi shikenan. Kuma ba shi dai hana ba ta yi wani kuni kan ba. To su haka Allah yi su. In ba din haka ba, in kai ne fatan jikinka ya jawu malam, sai a hankali ka zub da jini ko aka ma CS aka cire yaron, ya kake jin za a kare? CS ɗin nan fa kusa yanka su ba ake yi fa malam, za a yanka ta ne a mata ɗinki, wata da ka ga ɗinki a cikinta, ɗinki a al'auranta. Amma duk da haka malam, bayan shekara 1, shekara 2 za ta sake koma wata a girma wata CS za ta ƙara mata. Shi ne. To haka Allah yi su. Yawan ba din haka ba malam, ha Allah ya kyauta. To shine saboda haka sai Allah, sai malam yake cewa ka riƙe ta da ya kamata ko kuma mene, ko ku rabu da kyautatawa. Sai ya ce wa ishhadu adalaini, da sanya shaidu guda biyu adilai a yayin aure kenan ko yayin shika. Wa hukumil ya'isat min al-mahid, da kuma sura na ta yi bayani akan macen da ta zamo al-ya'isa, ita ce macen da ba ta yin al'ada saboda shekaru ya kai mata. Wallahi lam yablugna sinnahu, sannan kuma da wanda shekarunta bai kai shekarun yin al'ada ba.
Wa hukumu iddatil hamilat, suran za ta yi magana akan hukuncin iddan mace mai ciki. Idan da a sake ta tana da ciki, ya abin yake? Wa infaqi zawji 'ala al-mu'tadda, sannan suran da ta yi magana akan hukunci na macen da aka sake ta, iddanta ya dai kasance. Wasukuna warrada'a, da kuma hukuncin zama a gida. Shika nawa ne aka bata daman ta zauna a gidanka? Domin shika farko, shika na biyu, duka za ta zauna a gidanka ne ta gama idda. A shika na uku ne idan an sake ta, tunda babu dawowa, to nan ne za ta haɗu da iyayenta, ba zama a gidanka. Warrada'a, da kuma hukuncin macen da za ta shayar ma da ɗanka bayan ka sake ta. Wal wa'adu bil umamil mukadhiba li rusuliha, akwai kuma wa'azi a cikin suran ga al'umman da suka ƙaryata annabinsu. Wa azabiha fi dunya wal akhirah, da bayanin azaban su a duniya da lahira. Wa amril mu'minina bit taqwa, suran da ta yi umarni wa mu'minai su ji tsoron Allah. Wa ni'matul qur'an, suran da ta yi bayani akan ni'iman alqur'ani mai girma da Allah ya saukar mana na hukunce hukunce. Wa thawabuhum fil akhirah, da kuma ladan da ake samu idan ka bi alqur'ani a lahira. Wa qudratillahi wa ilmihi almuhit bi kulli shay, da ikon Allah da ilimin Allah da ya kewaye komi a cikin al'amuransa. Wannan sunan da ta yi bayani akan wannan. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce ma fil Qur'ani aya aksar tafwidan wa tawakkulan ala Allah min ayati wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Abdullahi bin Mas'ud ya ce falalan wannan sura yana da girma sosai, saboda duk Qur'ani babu ayan da ta yi magana a fili da take mika al'amari mutum ya wakkala al'amarinsa zuwa ga Allah irin ayan da take cikin wannan sura. Da Allah ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib inna Allah balighu amri wa man yatawakkal ala Allah kayfa huwa hasbu inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Wannan sura ta sauka ne, suratul talaq ta sauka ne ba'da suratul insan, bayan sauka suratul insan ta sauka. Allah ta'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah ya samu gane. Saboda haka a taƙaice wannan sura kun ji abubuwan da take ɗauke da shi da kuma abubuwan da take koyarwa. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai wannan annabi, idza tallaqtumun nisaa, idan kuka sa tashi sakan matayanku, fa talliquhunna, ku sake su li'iddatihinna, suna cikin tsarkin su inda za su yi al'ada cikin sauƙi. Wa ahsul idda, ku kuma kididdige kwanakin al'adansu. Wattaqullaha rabbakum, Allah ya ce ku tsoraci Ubangijinku. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su a cikin gidajensu. Wala yakhrujna, su ma kar su fita, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai idan an ga sun zo da alfasha wanda yake mabayyani. Wa tilka hududullah, Allah ya ce wannan shine iyakokin Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, duk wanda ya ƙetare iyakan Allah babu shakka ya zalunci kansa. La tadri, Allah ya ce ba ku sani ba, la'alla Allah, mai yiwa Allah yuhdisu ba'da zalika amra, zai iya farar da wani al'amari bayan wannan saki da kuka yi. Saboda haka in kun tashi ku yi shika irin na hankali ba irin na jahilci ba. Imamul Qurtubi rahimahullah a cikin tafsirinsa na Jami'u Ahkamil Qur'an yayi bayani dangane da abin da wannan sura take ɗauke da shi da abin da ayoyin suke karantar da wa hukunce-hukunce masu yawa dangane da wannan. Ya tara batutuwa na wato ainihin ilimi. Yana cewa wannan aya da muka karanta fihi 14 mas'ala, ya ce a ciki akwai mas'aloli guda 14 da suka shafi wannan aya. Mas'ala na farko shine dai bayani akan al-khitabu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa. Ya Allah ya ce ya kai annabi idan kuka tashi shikan matayanku. Wanda ya gwada Allah yana magana ne da al'umman annabi.
Da Allah yana so ya magana da annabi ne shi shi kadai, sai ce iza tallaqatan nisaa, idan ka tashi sakin mata daga cikin matanka. To amma sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, sai ce idza tallaqtumun nisaa, idan kuka tashi sakin matayanku. Idan kuka tashi sakin matayanku. To kaga kenan Allah madaukakin sarki yana magana akan ƙaulin, gashi kaman annabi ne ake magana da shi, amma kuma khutiba li ummatihi ne, ana magana ne da al'ummansa. Qatada bin Di'ama bin Qatada as-Sadusi yayi bayani bisa wani hadisi da ya rawaito daga Anas, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama talaqa Hafsa radiyallahu anha summa raja'aha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya saki Nana Hafsa, sa'annan sai ya dawo da ita. Hadisi yana na Ibn Majah. Kamar yadda yake faɗa kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki wato ainihin Hafsa, fa atat ahlaha, sai ta zo wajen iyalanta, fa anzalallahu, ta zo wajen danginta kenan, ta koma gida. Fa anzalallahu ta'ala alaihi, sai Allah madaukakin sarki ya saukar wa annabi, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna. Wa qila lahu, sai aka ce masa raji'ha, Allah ya ce masa ka dawo da ita, bata saku ba. Fa innaha sawwama qawwama, Allah ya ce lalle ta kasance mace ce mai tsayuwa akan addini kuma sawwawa mai yawan azumi. Wa hiya min azwajika fil janna, kuma tana cikin matayenka a gidan aljanna. Aga Allah madaukakin sarki yasa aka dawo da ita. Shine malaman fiqh suke cewa yawan sallah, yawan tsayuwa akan addini da kiyaye dokokin addini yakan sa mace ta riƙe aurenta. Domin yana cikin dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya ce a dawo da Nana Hafsa, yar Sayyidina Umar radiyallahu an. Saboda haka wasu malaman tafsiri suke cewa sababin saukan wannan suran kenan, wannan ayin kenan. Kai mai yadda Imam Sudi yake faɗa, yace nazalat fi Abdullahi Ibn Umar, yace a shi fahimtar sa ta sauka ne akan Abdullahi Ibn Umar lokacin da ya saki matarsa. Fa azharatu li Aisha, wato ainihin oke a lokacin da ya saki matarsa, shi Abdullahi Ibn Umar ya saki matarsa a lokacin tana cikin haida, ya mata shika ɗaya. Fa amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi an yuraji'aha, sai manzo Allah ya masa umarni akan ya dawo da ita, summa yumsikaha hatta tadhur, sa'annan ya riƙe ta a gidansa sai ta yi tsarki. Wa tahid, ta yi haida, summa tadhur, sa'annan ta sake tsarki. Fa iza arada an yutallikaha, idan yayi nufin ya sake ta, to fa yutallikaha, to sai ya sake ta hina tadhur, lokacin da take cikin tsarki, qabla an yujami'aha, kafin ya wato ainihin sadu da ita. Shine ce fatilka al'idda allati amara Allah ta'ala an yutallika laha nisa. Wannan shine iddan da Allah ya umurni a saki mata a ciki. Saboda haka idan mutum ne yake so zai saki iyalinsa, to ba shi halatta ya sake ta lokacin da ta yi al'ada, ya yi saduwan aure da ita kuma sai ya sake ta. Shari'a ta hana wannan. Sai dai ka bari idan ka jira kenan shika, idan ta yi al'ada kafin me saduwar aure, to sai ka sake ta. Wannan ishara ne da shari'a take akan cewa shari'a tana so ta hana ka ne, ta hana ka sakin. Saboda kaga ya bacin rai din saki din ba zai zo a lokacin me, a lokacin da kake da bukatarsa ba, ma ka ce dai ka daure ka danne. To kaga a lokacin da ya kasance ba ta cikin, tana cikin tsarki da mutum ya sadu da ita, sai aka ce ya bari tukunna ta yi tsarki kafin ya sake ta, kafin ta sake yin wani tsarkin ai ya huce lokacin, magana ya ƙare. Kuma shi yasa hikima na Allah bai sanya me shika a hannun mata ba, da inda a hannun mata ne a tuntuni ai akan kuɗin omo ma, omo sai ta sake ka yanzu da sassafen nan. Shine Allah ya sa mu dace. Saboda haka Allah madaukakin sarki yasa aka dawo da ita. Wannan kenan. Suka sake cewa shi shikan idan ka duba kai tsaye za ka duba ta wani gefe sai ga kamar Allah Maɗaukakin sarki yana kau da shi ne. Tunda akwai hadisi da Abu Dawud ya rawaito da Ibn Majah Da cewa hadisi ne wanda yake da'ifi, da yake magana inna min abghadil halali ila Allah ta'ala at-talaq. Yana cikin halal din da Allah yake fushi da shi, baya so, Allah ya kyamata, shine shika. Amma hadisin da'ifi ne, hadisin bai inganta ba. Ina fata an gane wannan kenan. Da ma wasu hadisai da suka zo akan wannan babin. Mas'ala na gaba, Imamu Darul Qutni ya rawaito hadisi da yake ishara, yake cewa sami'tu Ikrama yuhaddisu an Ibn Abbas, ya ce na ji Ikrama yana magana dangane da abin da ya samu Ibn Abbas, yana faɗa yana cewa at-talaqu ala arba'ati wujuhin, ya ce shika ne yana zuwa ne akan fuskoki guda huɗu: wajahani halalani wa wajahani haraman. Akwai fuskoki guda biyu na shika halal ne, fuskoki guda biyu kuma na shika haramun ne. Fa amma alhalal, amma shikan da yake na halal, fa an yutalliqaha Tehran, shine mutum ya saki mace tana cikin tsarki, ana ghairi jima'in, bai sadu da ita ba, ya sake ta lokacin ta gama al'ada bai sadu da ita ba. Kaga yanzu zai sake ta ne a matsayin ta fita a tsarki ɗaya, yanzu ya rage mata tsarki biyu ne a gaba, shikenan. Kaga ba zai ƙara mata kwanakin al'ada ba kenan, in ma bai bukatan dawo da ita. Yace wa an yutalliqaha hamilan mustabinan hamlaha, ya ce ko kuma ya sake ta wato ainihin da cikin da ya bayyana a fili, an san tana da ciki, sai ya sake ta. Kaga ba wani maganan aure, sai ta aihu dama. Wa amma al-haram, amma cikan haramun, fa an yutallikaha wa hiya ha'id, mutun ya saki mace tana cikin al'ada, shika ne na haramun. Aw yutallikaha hina yujami'aha, ko kuma ya sake ta a lokacin da ya sadu da ita, ta hanyar da la tadri ishtamala rahim aw ala waladin amla, ta hanyar da ba za a iya gane ba wa ba shin ta ɗauki ciki ko kuma tana da ciki, ba za a iya ganewa ba. To wannan shika ne na haramun wanda musulunci ya hana shi. An gane wannan? Wannan kenan. To maganar da yake tabbatacce shine man tallaqa fi tuhurin lam yujami'aha fi nafaza talaquhu wa asaba sunna. Duk wanda ya saki mace tana cikin tsarki bai sadu da ita ba, to wannan shikan yayi kuma ya dace da irin shikan da ya tabbata a musulunci. Musulunci yake yayi umarni da mace a mata irin wannan. Ina fata an gane. Wa in tallaqaha ha'idan, mutum ne sai ya saki mace tana cikin al'ada, to a zance mafi inganci shine nafaza talaquhu, shikansa ya yiwu, wa akhta as-sunna, amma ya saba wa sunna, yayi laifi, amma shikan ya yiwu. Ina ba ta an gane. Sunansa talaqul bid'i, shika ne na bid'a, amma kuma shikan ya yiwu. Sa'id ibn Musayyib yana da fahimta na cewa la yaqau talaq fil haid, yana ganin wannan shikan bai yiwu ba, amma dai yana ganin khilafus sunna ne, shikan ya saba wa sunna. Wa ilaihi dhahabat shi'a, amma shi'a sun tafi akan cewa suna ganin cewa su ma wannan shikan bai yiwu ba. Amma lallai idan mutum ya saki mace, ya sake ta, to babu shakka a cikin me ba ta cikin tsarki ya sake ta, bayan saduwa da ita kai ya sake ta, to babu shakka wannan shikan ya yiwu. Sai dai shika ne wanda yake na bid'a, amma shikan ya yiwu. Ina ba ta an gane wannan kenan. Wannan dalilin yasa na ce to bari mu zo da littafin at-talaq. Littafi ne wanda Dr. Muhammad Ibrahim ya rubuta shi. Sunan littafin kenan at-talaq, sunansa shika. Yana da kyau ɗalibin ilimi ya nemi wannan littafin, yana da muhimmanci matuƙa sosai. Ya zo ne da hukumu talaqi, hukuncin shika, ya tattauna abin, ya yi bayani duk kusan abin da kake nema a kurkusa za ka iya samu, wanda sai ka yi karatu mai zurfi cikin manya-manyan littattafai ka samu shi. Ya ce hukumu talaqi, zai magana kan hukuncin shika, arkanu talaqi, rukunnan shika, alfazu talaqi, lafuzzan shika, zawaju tahlil, auren kisan wuta, zai bayani akan hukuncin sa musulunci. Sannan at-tafwid wa at-tahlil fi at-talaq, at-tafriqu Wato ainihin li ghaibi zawaj, ko kuma alfarqu bayna at-talaqi wal fasakh. Duk wannan zai bayani akan su a musulunci. To, bari mu ji maganganun da ya na farko akan hukunci na shika a musulunci. Ya yi bayani akan kismu sani, ya ce at-talaqu wal firaqu, wato shika da rabuwa. Ya ce at-talaq, mu je mashru'iyyatu talaqi, shar'ancin shika a musulunci, me yasa Allah ya shar'anta? Yace at-talaqu ja'izun wa mashru'un, wad dalilu ala dhalika al-Qur'an was sunna wal ijma'. Shi shika halaccacce ne a shari'a, kuma dalili akan haka shine abin da ya zo cikin Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai. Fadin Allah madaukakin sarki: at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan, la junaha alaikum in tallaqtumun nisa. Sannan ayan da muka karanta, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. To amma sunna, akwai hadisai da yawa da suka zo mashru'iyyati talaq, kama hadisin da muka karanta na Abdullahi Ibn Umar, ya Abdullahi Ibn Umar talliq zawjatak, da wato ainihin Abdullahi Ibn Umar ya zo ya bayani akan wato ainihin ya saki matarsa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya saki Hafsa radiyallahu anha, ya ce atani Jibril, Jibril ya zo mun, fa qala li, ya ce mun: raji' Hafsa fa innaha sawwama qawwama wa innaha zawjatuka fil janna. Yace ka dawo da Hafsa saboda ta kasance mai tsayuwan dare ne, tana sallah, tana ibada, kuma tana cikin masu azumi, kuma matarka ce a aljanna ita. Hikiman da yake cikin shika, akwai dalili mai ƙarfi. Dalili na farko shine a wato ainihin adam igfaliha masalihan nas wa shari'ul hakim hina abaha talaq abahu ma al karahati illa idha kana li maslahatin ta'udu ala ar-rajuli aw ala al-mar'a. Shari'a ta kyamaci yin shika, amma kuma akan yi shikan idan ya zama akwai maslaha da ake ga zai dawo zuwa ga mace ko zuwa ga namiji ko su su biyun. Daga ciki akwai sabubba kaman guda biyu da suke kawo shika. Sababi na farko al'aqmu, a samu mace ba ta aihuwa, a samu mace juya ce. Fa innar rajula idza kana aqiman, ko kuma idan ya kasance ko a samu namiji shi juya ne, baya aihuwa kwata-kwata. To in qata anin nasli, kaga babu yanda za a samu zuriya da shi. Idan ya zama na matan tana aihuwa, ƙwayoyin halittan aihuwanta ita normal, shi kuma bayi da ƙwayoyin aihuwa gaba ɗaya, kuma tana buƙatan aihuwa, ta ga cewa ita ba za ta iya zama da shi ba, to ana iya raba aurensu. Anin nasli alladhi huwa min dimni hukmi fada min dimni hukmin wa fada'il zawaj, wanda wannan yana ɗaya da ana yana cikin hikima na aure da falalan aure da hukunce-hukuncen aure. To in ya zama na babu aihuwa, kuma kowane ɓangare yana son aihuwa, ka samu ɗaya baya aihuwa ɗin, kuma ɗayan ya buƙaci, shi na da buƙata, to ana iya raba aurensu. Haka al'amarin yake dangane da mace. Idan mace ta zamo juya ce, namiji na buƙatan aure, kuma ya ga ba zai iya zama da ita ba, bai da ƙarfin riƙe mata biyu, to ana iya raba aurensu, ba laifi ba ne. In ya ko kuma zai ƙara aure ya ci gaba da zama da ita, shikenan. Imala ya ce fa talaqu idan fihi fa'ida lirrajuli idza kanat almar'a aqima. Wato shi shika yana da wata fa'idansa ga namiji idan ya kasance mace ba ta aihuwa. Wa fi fa'ida lil mar'a idza kana ar-rajulu aqiman, akwai fa'ida ga mace idan ya kasance namiji baya aihuwa. Iz min jumlatil agrad da'iya lizawaj wujudun nasl, yana daga cikin manufofin aure samun zurriya. Wannan yana cikin dalili na farko, rashin aihuwa in ya zama da cutarwa, Kuma kowa na buƙata, to ana iya rabuwa. Abu na biyu, wuqu'in nafra bayna az-zawjayn wa husulil khilafi bainahuma. Samun gajiyawa wajen zama, namiji ya gaji da zama da mace, mace ta gaji da zama da shi, ga saɓani, kullun cikin faɗa suke da saɓani. To shari'a za ta dubi maslahar rabuwansu kawai shi yafi, don wannan shi ke kai ma ana ta zaman doya da manja har ta kai ma matakin mace ta yi tunanin kashe namiji. Allah ya kiyaye. To kaga wannan yakan jawo a raba aure, sai a yi shika, kowa ya huta wa kansa. Saboda haka shari'ar islamiyya mala ce wato ainihin tahuddu rijal ala an yubqu ala zawjatihim wa alla yafsimu ma bainahum wa bainahunna min rawabitin, wa tazkuru lahum anna at-talaqa mubaghadun ila Allah ta'ala, fa innahu fi al-waqti nafsihi la tughlaqu al-babu fi wujuhihim iglaqan wala tulzamuhum an yabqu ala zawjati wa hum karihun. Shi shari'a tana bayani akan cewa lalle shika ba abu ne wanda ake bukatansa ba, amma kuma shari'a bata kallafa wa namiji da mata su ci gaba da zaman kyama ba, kullun cikin hayaniya, kullun cikin fada, yayi magana ta masa tsawa, ta yi magana ya mata tsawa, haka ne ba a jin daɗin zaman, to ba dole ba ne. Ajizuna an ishratin tayyiba, sun gajiya akan su yi rayuwa mai daɗi tsakaninsu, wa an ilaji ma yadibbu bainahum wa bain zawjatihim min su'in, kuma su iya magance matsalan da yake tsakaninsu na rashin zaman ya kamata, to shari'a takan iya raba su. Ina ba ta an gane. Saboda haka mummunan zama yana kawo shika. Allah ya kyauta. Abu na biyu da za mu ɗauka shine limadha kana talaq bi yadi rajul, me yasa Allah ya bar shika a hannun namiji? Akwai sababi. Sababi shine, sababi na farko, annal mar'ata sari'atul ghadabi, mace tana da saurin fushi, sari'atul infial, tana da saurin hawa, sari'atul ta'assuri wa tabi'atiha tadfa'uha ghaliban ila al-inqiyadi wa ra'a atifatiha. Kuma so da yawa mataye da yawa suna bin bayan san zuciyarsu ne kawai, abin da ya kwanta musu a rai bayan ransu ya ɓaci. To kaifa kai ka kan auna wasu abubuwa kafin nan, amma namiji wani lokaci yakan auna abu kafin ya gabatar da abu. Abu na biyu, annal qawwama fil baiti lirrajuli, rukon gida, ci da gida, kula da gida na namiji ne, walaysat lil mar'a, ba mace bace. Saboda kuskure ne ka bar matarka ita ce za ta ciyar ma da gidanka. Akwai kuskure a cikin wannan da kuma barna ba ƙarami ba ma. Saboda haka shi yasa Allah sai ya karɓi abun a hannunta ya baka. Abu na gaba, namiji shi ke ɗaukan ciyarwan cikin gida, kuma shi ke ba da sadaki, shi ke ciyar da ita idan tana cikin idda, shi ke ba da hayan shayarwa da raino, sannan kuma shi yake lura da juyayinta. Saboda haka Allah ya ɗauki hukuncin shika ya bayar a hannunsa saɓanin ita. To saboda wannan dalilan ya saka shika yake hannun namiji ba hannun mace ba. An gane wannan ai, wannan kenan. Dangane da shika, a malamai akwai bayanan da suka yi akan wato ainihin hukumu talaki, hukunce-hukuncen shika. Suka ce littalaki arba'atu ahkamin, shika yana da hukunce-hukunce guda huɗu. Akwai shikan da ke iya zama wajibin, wajibi ne tsakanin ma'aurata. Akwai mandubin, akwai wanda yake mustahabbi ne. Akwai haramun, akwai shika na haramun. Akwai makruhun, akwai wanda aka kyamata. Fattalaqu yakunu wajiban fi salasi halat. Shi shika Yakan zamo wajibi ne a hali guda biyu. Talaqul hakamaini fi shiqaqi bayna az-zawjayn idza ra'aya anna at-talaqa huwa al-wasila al-wahida li qat'i shiqaq. Samun rarrabuwa, samun rikici, samun hayaniya da tartsatsi a cikin gida kullum, waliyai sun shiga, abu ya gagara. To idan aka ga raba su kawai shi yafi, saboda kar a yi kisan kai a tsakani, tana ce sai ta ɗauki mataki a kansa, sai ta yi kaza kaza kaza, to sai a raba su, a raba auren kawai. Shi na ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'asu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Wannan kenan. Saboda haka masu hukunci guda biyu suna iya abin nan ɗinsu, su raba auren kawai, magana ya ƙare. Wannan kenan. Na'am. Sai ta'azzur zawj imsaku zawjatihi bil ma'ruf. Idan aka samu mijin ya gajiya wajen riƙe matansa da ya kamata, au ajaza anil adli, ko ya kasa adalci, to alwajibu baina zawjatihi kawai at-talaq. Abin da yake tsakanin su kawai wanda ya sake ta, kada ya sa mata ciwon zuciyar da ta mutu. Abu ya gagara, an yi an yi gyara ya gagara. Sai talaqul mandu idza kanat az-zawja ghairu afifa, mace ce ba kamimmiya ba, ba ta da kamun kai, aw khafa aw ahadihima alla yuqima hududallah, ko kuma aka ji tsoron ɗaya daga cikin su ba zai iya tsaida wato iyakan Allah ba. Aw kanat az-zawja salitatul lisan, ko mace aka samu mai sakakken harshe ne, tana iya zagin ka ko ta zagi wato ainihin mene mahaifiyarka. Aw sayyi'atul wato ainihin aishra, ko aka samu tana da mummunan zamantakewa, ba ta iya zama ba tare da mai gida ba. Munaghasatul li safuwi al-usra, tarikatun lil wajibati ad-diniyya wa lam tastajib lin nushi. Kuma bayan haka tana barin abubuwan da ya kamata ta gyara na wajibinta na zamantakewa, haka wajibinta na addini, kuma ba ta jin nasiha. To wannan macen shika a kanta mandubi ne, mustahabi ne. Kaga za ka iya haƙuri, to in ba za ka iya ba ka yi ta nasiha har in ta gyaru, to in ba ta gyaru ba ƙarshe dole ku rabu. To wannan shika a kanta ya zamo mandubi, mustahabi ne. In ka so ka in ka so ka riƙe ta. Wannan kenan. Karo wato ainihin batuna gaba shine talaqul haram, shine ay yutalliqa al-madkhulu biha fi ayyami haidiha, mutum ya saki mace bayan ya shiga da ita a kwanakin al'adanta, bila iwadin minha wala su'aliha, ba tare da tambayanta ba, ba tare da wani abu ba. An yutallikaha fi zahari fi tuhurin jama'aha fihi qabla bayanil haml. Mutum mace tana cikin tsarki, ciki bai bayyana ba, kawai sai ya sake ta bayan ya sadu da ita. Wannan ma shi kan haramun ne. To wannan su ne bayanan da malam yayi a nan wajen. Sai talaqul makruh, shika wanda yake na mene, wanda aka kyamata, shine idza kana li ghairi hajatin, haka kawai ba tare da wani buƙata ba, ba wani abu, kawai sai mutum ya zo ya mene, kawai zo ya saki mace. To wannan shine abin da suke cewa biduni sababi haramin li anna fihi darar ya'udu ala zawjayn. Shine shikan da zai yi ta ba tare da wani dalili ba, ba wani sababi na haramun da matan take yi, dan kurakurai ne wanda kai ma kana iya mata wata rana. Yasa musulunci ya hana mutum ya sabar wa bakinsa da cewa ya sake ta, musamman sabbin aure yan bana ɗayan nan. Bayan da za ka yi ka ce wai rayuwar da za ka yi da mace fa irin wanda kake da abokinka ne. Abokinka na kiyaye dokokinka, yana kiyaye matsaloli tsakanin ka kai da sheku shekara 10 ba ku yi hayaniya ba. To mace tana son ka, amma zai yi wuya ku zauna sati ɗaya baka ga aibinta ba, ba zai yiwu ba. So irin wayannan yan kurakuran su suna nan, ta maka wani ɗan ganganci, yawa ka ba da Dafa indomi ta bari ya ƙone, tana zaune ta ce maka ta manta. Duk wanda aikinsu ne. Yawa, shine ka ba ta kuɗin iban ruwa, ka ce a ebo ruwan nan farandan ba komi, ka tafi, sai ka dawo kawai ka ce mata, ce maka wallahi ta manta da kuɗin ma, ita tana ta aiki ne. Yawa, wannan aikin su ne wannan. To in dai dan wannan ne kace da ka saki mace, to ba za ka iya zama da mace ba har abada a rayuwanka. Shine saboda dole shi yasa akwai buƙatar matasan mu su san orientation na zama da mace. Yawa, shine akwai wani lokaci muna taɗi da wani sabon ango, yake cewa shi abin da yake bata masa rai lokacin auren bai fi wata 4 ba ko na ba makamancin haka, yake bata masa rai shi kullum ba abin da ya tsana irin ya shigo gida wai bai samu ruwa a buta ba. Ita kuma Allah ya jarabce ta kullum sai ta manta bata sa ruwa a butan ba. To bala kaji kenan, ita kuma na ta jaraba haka yake, shi yana shigowa in babu ruwa a buta ya yi ta surutu kenan. Ita kuma in yau bata manta ba, to gobe za ta manta bata zuba ba. A to kaci, to sai kai yayi, sai kai bindiga kenan, ka ɗauki butan kawai ka zuba malam, ka je ka kai ka biya bukatan ka. Ko ba ka ba malam? Saboda haka zama da mace malam, iyayen mu haƙuri suka yi. Shi yasa da ka ga idan aka zo an ɗaura maka aure, gayu rali suke maka kawai su da mashina, saboda ba su san rayuwa ba. Ko ba haka ba ustaz?
Malam, ka ga ya zo kan gaba.
Eh.
Shekara 2 kenan a cikin azumi da Ramadana.
Na'am.
Ina gida da asuba.
Na'am. Na'am.
Abokina tsallake nan sabon anguwa yake.
Na'am. Sabon aure ne shi ma?
Ai an samu daidai kan yadda ya muke magana.
Eh.
Shekaran da aka yi auren.
Na'am.
Kwata kwata ma na ga ba su kai wata 4 ba.
Eh.
Da asuba ya kira ni.
Eh.
Ya ce ba da wani abu ba. Da yanzu ya sallami yarinyar nan.
Subhanallahi. Na'am.
Kuma akan ruwa aka yi.
Akan ruwa ne.
Da kurkuren shi ya fito bakin hanya nan na kai masa jarka ɗaya. Ya ce sai da suka yi suhur.
Eh. Eh.
Ya ce ta ɗauko masa ruwa ya sha, sai ta ce masa babu ruwa.
Ta manta, kuma ya ba da kuɗin ruwan.
Ya ba da kuɗin ruwa a ɗiba ba a ɗiba ba. Ita kuma bata gaya masa babu fiye wata ba.
Bata faɗi ba fiye watan ba.
Eh. Da asuba ya zo.
Ka gani?
Da ya zo da randuna akan ko zai samu ruwa a bohol ɗinmu nan.
Eh. Eh, bai samu ba.
Babu. Eh, na ce masa na can ma yana ƙarewa da daddare.
Eh. Shi ma yana karewa.
Sai rana ya fito tukunna ya
Ake samu idan ya taru, eh.
Da asuba na kai masa ruwa jarka ɗaya ya buɗe.
To wallahi shawarin da nake ba wa matasa shine ka ɗauka ka saka wa rayuwarka. Kar ka ce wai aure kawai, a'a aure daɗi shikenan kawai ka zo. Wallahi daga ran da kai aure, alhamdulillah, eh ni'ima ne, rufin asiri ne, kwanciyar hankali ne, amma ka sani fa wani sabon ɗawainiya, ita kanta monitoring ɗinta ake yi. Macen wani sabon tarbiyya ne yanzu, wani nauyi ne ya hau kanka. Tare tare ake yi da su, ka gyara can, ka kintsa nan, ka gyara nan, he ku tafi. Ita mace kamar mota ne, in ka sake sitiyarin to za ta kai ku tabaro ku dukanku. To ka gani magana akan gaba Malam Umar yake faɗa shine akan ruwa, in baka yi hattara ba sai auren ka ya mutu. Shine ta tabbatar ba ruwan, zaka ba da kuɗin eban ruwan, ba fiyo watan, kuma ta yi magana ne a siyo, har ka shigo gida, har ka zo ka kwanta, za ka yi azumi, duk bata tuna ba. Sai ka tashi ka yi da ka sha ruwan, ta ce wallahi la ka ga ruwan nan ya ƙare, babu a randa kuma babu na fiyo watan. Yawa, in baka yi haƙuri ba malam sai kai bindiga a lokacin ba. Eh, a to matan kenan ai. Eh ba da malam. To su kawai in ka gane malam, to in ka gane zama da su da ka huta. Yawa, to a lokacin ba ɗumi ya kamata ka ɗauka ba. In ka ga kawai anguwanku ana samun masu buɗe shago da asuba, yi fito kawai ka sai fi watan ka sha ka rabu da ita. Yawa, amma ba ka baranka ne kawai zai ɓaci a banza. Yawa, shi yasa annabi idan wani lokaci suka yi masa wani abu sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya fita a gidan ya rabu da su. Yawa, shine dan ka san wani lokaci annabi ne ya faɗa na qisatu aqlin wa dinin, suna da ƙarancin hankali, suna da kuma ƙarancin addini. Su da kansu ai wal haqu ma shahidahul adu, su da kansu zaka ji suna ce ka daina bin namu fa, zaka ji iyayen mu mata suna faɗa ka daina bin namu, ka san mu mata ba mu da hankali, haka suke faɗa. Yawa, to abin da ita da kanta ta ba da shaida wa kanta, to kai kuma ka zo ka daura ta a mizanin ka, ai ba zai yiwu ba malam. Shine to malam Allah ma fa haƙuri yake da su yanzu Ramadana ne fa, Allah ma haƙuri yake da su, ba sa masa ibadan wata guda.
Allah ma haƙuri yake da su, ballantana kai. Ibadan ma haƙuri kai sai kayi 30 ko 29, ita fa sai ta huta. Jini zai zo haka Allah maɗaukakin sarki zai yi haƙuri da ita. Ba mamaki ta yi 20 ne da huɗu, ƙarshe ta sha ruwan saura, sai bayan Ramadana ta zo ta rama. Zai yi wuya ta maka azumi mene wata guda, sai hutu ya zo. Tun daga nan da ka gane kai da ita ba ɗaya ba ne. Yawa. Saboda haka akwai wasu 'yan ƙananun halayya a zama da mace wanda in dai mutum ya ce wai a rayuwarsa wai yana bukatan wai dole sai ya ganta ne 100%, to wallahi tallahi aurenka zai mutu. Maganan gaskiya kenan, kuma ba za ka iya zama da mace ba. Shi yasa a lokacin aurenka da ka ga lokacin da matasa yan ƙasa da 30 ɗin nan da su zo suna ta wasa da mashina, bu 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 bu, ana abin nan, su suna ta murna ne a raka ka. Eh, a kawo ka zuwa na maka buwa, ma tsofin suka same ka su dafa ka su ce to sai haƙuri fa. Yawa, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi ta haƙuri. Ba za ka gane zama da mace ba, ba za ka gane hakurin da ake baka haƙuri ba ne, iyayenmu sun yi ƙoƙari ba, sai lokacin da kai aure tukunna. Kuma ba za ka gane lalle zaman aure zaman aure ba ne sai ka fara tara iyalai tukunna. Nan za ka gane ashe wallahi babanka ba ƙaramin haƙuri yayi ba. Ya haife ku ku 15, kuma dukkaninku iyayenku suna cikin gidan. Wallahi yayi ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba. Yawa, in ba din danna zuciyansa yayi ba, kai ma a terere zaka tashi. To in baka danna naka zuciyan ba, ɗanka haka zai tashi a terere shi ma. Shine. So amma dai dole ba za a bar su su yi abin da suka ga dama ba. A rayuwarka kar ka kuskura ka ce wai mace da ka bata abin da ta ga dama shi za ta yi a gidanka. A'a, dole ana yi ne ana tare su. Haka suke, tare tare ake da su. In ka ga ba daidai ba, ka yi magana, ka taka wa abin burki. Tun lokacin da kuke zaune kai ɗaya da ita har izuwa lokacin da Allah zai wadata ka, in ka samu dama ka yi ƙari. Eh, daga nan ne kuma baka sanin. Yawa, alaga kuna kallon ciyaman ɗin masu mata ɗaɗɗaya. Eh. Daga nan ne baka iya gane karatun aure ya yake sai ka ƙara aure. Yawa, mai mata ɗaya akwai karatun da baya taɓa ganewa.
Na'am.
Saboda kullum mai mata ɗaya kishiyarsa ita ce. Ita ce abokiyar rigimansa, ita ce abokiyar taɗinsa, ita ce abokiyar kaza. Amma lokacin da ka zamo kana da mata biyu, to ka zamo alƙali, kana tsaka-tsakiya kenan. Yawa, to a nan ne kake iya fahimta rayuwa. Shi yasa ai Qur'ani ya fara da masana maliman. Eh. Qur'ani kaga da masana ya fara, masna wa sulasa Wa ruba.
Wa ruba.
Sai Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu fawaida, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. To amma ya kamata ku sani, a maganan ƙarin aure ba maganan gasa a ciki. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki bai ba shi dama ta fuskan dukiya na riƙe mata biyu ba, to ya yi haƙuri da mata ɗayan nan shine adalci a rayuwarsa.
Na'am.
Ina ba ta gane.
Na'am.
Ba a yin aure don gasa, su wani sun yi ko kuma a an sa ni a gaba don haka sai na ƙara aure. Wannan mummunar basira ce.
Na'am.
Kuma gurguwar shawara ce. A'a, kana da ba'a ɗin, sai kana da ba'an ƙarin auren. In kana da ba'an ƙarin aure, ka ƙara aure. In baka da ba'a, ka haƙura sai ran da Allah ya azurta ka. Ina fata an gane. Saboda adalci shine zama da matar ka ɗaya. Idan adalcin ka shine da ka iya ce da mata ɗaya ne, samun ka na mata ɗaya ne, ciyarwanka na mata ɗaya ne, to riƙe matar ka guda ɗaya. A'a, kana da halin da zaka iya ƙarin aure, amma ka gama concluding kaga gaskiya kai ba adali ba ne, to ka haƙura. Akwai wanda zai kasance yana da halin ƙarin, amma wallahi tallahi shi ya sani, wallahi wannan matan ya ƙara wata akan ta, wallahi ba zai mata adalci ba. To ka riƙe matar ka ɗaya.
Na'am.
Ba maganan gasa a ciki. Duk maganganun da mutanen unguwa za su yi, ka zauna akan kunnanka.
Na'am. Goyi bayan liman ke.
Yawa, eh mana.
Yau a wanke liman. A wanke liman.
Yawa, amma idan kana da hali, in akwai hali fa, in akwai hali, maganar shari'a ta ce ka ƙara. Yawa, saboda yanzu idan ka dubi population ɗin yara 'yan mata da suke tasowa, idan aka ce kowa mata ɗaya zai zauna da ita, to ya za a yi kenan? Kai naka 'ya'yan yanzu a cikin 'ya'yanka da kake da su guda huɗu ko guda biyar, kai riga ka ga mata nawa ne? Wa zai kwashe su? Yayinsu sun miƙe, ga na ƙasa suna tasowa, ga saurin girma da suke da shi yanzu. Shine.
Ka ba da nan da shekara 10 ka gani 'yan mata nawa da ka samu a gidanka. To aka ce kowa da ɗaɗɗe zai zauna, wayannan yara matan wa zai kwashe su?
Matasan kuma in yaudara ne.
To matasan kuma gashi wanda yake son auren ma ba ma mai yaudarin ba, mai son auren ma tukunna sana'an da za ta riƙe masa auren ita ce aiki. Ai ba auren ba ne, riƙe aure shine aiki mala.
Na'am.
Aure kan mutum dangi suna iya haɗuwa ai su masa, amma riƙe aure shine aure ai.
Na'am. Na'am.
Yau da gobe a aure, in ji gayu suka ce wai leda ne ba end. Ai riƙe, ai yau din aure, yau da gobe shine aure malam. So saboda haka a cikin aure akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada shi. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa manzo Allah kai sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan cewa salasatun haqqun ala Allah auruhum, mutum uku wajibi ne akan Allah ya taimake su. A cikin su akwai wanda ya ɗauko niyan aure yana so ya aure, to Allah yakan taimaka masa har ya isa inda yake so ya je. Idan ka ɗauki ƙudurin za ka yi aure, da za ka ga ba ka iya tara naira 50,000 kai tsaye, amma kana sa hidiman aure a gaban ka, inda kana da sana'a Allah zai taimake ka. Sai ka haɗa kayan 400,000, 500,000, ka kasa gane mata ina kuɗin ya samu. Allah zai faɗaɗa maka. Amma wanda bai da halifa, sai Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Saboda haka matasa, in ana bukatan aure a nemi sana'an yi, a dogara ga Allah. Amma da kame-kame mutum ya zo ya yi aure da kyar, ka kama gidan haya naira 200,000, 150,000, 300,000 ma wasu garuruwan. Kuma shekara mai zuwa mace da ciki, ga aihuwa a gaban ka, ga mene, ga biyan kuɗin haya, kuma ga shi dama ɗan kame-kame ne ka ya ce me sana'an ka ce ba a sani ba, buge-buge. Ta kaga akwai matsala. Kuma mutum ya zage ya tafi ƙauye ya kama noma, sai ya ga shi bai son wahala. Matukar baka da sana'an da za ta iya riƙe ma aurenka, to ka riƙe noma, ka riƙe noma. Kar ka kuskura ka bari gida ya cin maka. Ka riƙe noma, ka tashi noma, ka yi noma mai kyau, noman da ake kiransa da noma da sunan noma. Ka tari hekta 4 ko hekta 5 ko hekta 3.
Ɗan ƙarami ne.
A'a malam, ai
Ai da kuɗi ai. Hausawa sun ce da.
ai akwai noman da ba wai zunzurutun kuɗin ba, ai kuɗin za ka nema, kuɗin da ka nema ɗin, in wata mashin kake da shi, sayar ka shiga gonan, ka dukufa kawai ka je ka tare wa noman ka gani. Ai akan yi wahala ɗaya ne domin a gina rayuwa malam. Ka tare a ƙauyen kawai, ka tare hekta 4, ka zuba waken suya ko ka zuba dawa, wanda noman talaka za ka je kai, ba noman da ake kashe masa kuɗi ba. Noman masara na masu kuɗi ne, noman shinkafa na masu kuɗi ne. Ka tara abin da ba zai ci ma kuɗi da yawa ba. In kana da 'yar mashin ɗinka ko ɗan abin da ka tara na leburanci, ka tara ka tafi ƙauye kawai, ka je ka tare a ƙauyen, ka samu wata 2 ka dinga ɗan dawowa kana ganin iyalanka. Insha Allahu da wannan zaka gina rayuwanka ka samu jari. To amma lissafi ne ga matasan mu ba su da shi, kuma ana son a huta, ba a son wahala. Shine akwai bugun da zaka yi bugun ɗaya, in Allah ya da ka samu jari kenan, ka samu jari. Banda ma noman damina, ai akwai noman rani. Akwai bugu ɗaya da zaka yi idan Allah ya taimake ka, kana da ɗan mashin ɗinka, maimakon kai ta yawo a jincen roba kana bu bu bu, ana ango ango, kana washe baki, bayan kwana 2 kuma ka koma kana mene, kana maula da raraka tsakanin abokai. Sai da mashin ɗin ka tafi, ka je ka nemi ƙauye, ka je ka yi noman kankana. Ka sai da mashin ɗinka 300,000, ka je ka sa a kankana ka gani, ka ga Allah me zai ma. To lissafi ne matasan mu ba su da shi a wasu lokuta, sun fi buƙatar ne su su huta kawai. To kuma rayuwar nan yana buƙatar mene? Yana buƙatar lissafi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. A wannan gaban nasiha ta kenan. Nasiha ta ƙarshe shine maganan shika. Matasa su guji yawan maganan shika a bakin su. Yanzu yana cikin matsaloli na aure da muke yawan fuskanta da rigingimu na aure shine abu kaɗan sai ka ji mutum ya ce ya sake ta, kuma daga baya zo ya fara tagumi. Mace ne ka auro ta kana son ta, to dole ne ka gane zaman aure fa ba irin yadda kake kallo a diraman Hausa ba ne. Ai suna auna abin da diraman Hausa ne ai. Ai rayuwa ne wanda za ta zo ta ana taɗi, ana wane ne, ana soyayya, ana I love you, ana waye. A zaman auren shedan na yawan giftawa mala. Babu abin da shedan yake buƙata irin shika. Saboda idan aure ya mutu, shedan sai ya ba da Duk shedanin da ya taimaka wajen mutuwan aure, to shedan sai ya daura masa kambuma a idanu a mene a kayinsa. Ya kamata ka tuna wannan. So saboda haka ka daina ganin biography fim ɗin Hausa ko kuma fim ɗin da kake kallo a ƙasar ku ka ce wai haka zaman aure yake. A'a, ibada ka ɗauko, kuma wannan ibadar lada kake fatan samu a kai. So saboda haka sai ka yi haƙuri, ka jure. In ba abu ya kai la mahala ba, ka yi iya bakin ƙoƙarinka mace ta gyaru, abu ya gagara, ba maganan shika a rayuwarka. Kar ma ka dinga kawo maganan shika, kar ma ka kawo maganan shika. Ko mace ce jahila, ai manzo Allah sallallahu alaihi yayi magana akan cewa Allah ya tsine wa macen da ta nemi mene mijinta ya sake ta, ta ce ya sake ta, sai ya sake ta, to Allah ya tsine mata albarka. Yawa, kuma sai ka mata nasiha, in abu kaɗan ya faru sai ka sake shi, ya ka sake ni, ni in koma gidanmu. In ta zo ta nutsuwa, ta rana tana cikin nutsuwa, ka kira ta ka mata nasiha, ce mata wance kina yawan wannan magana, kin san annabi ya hana, ke musulma ce, mala'iku da su yi ta tsine miki albarka. Duk abin da zai faru, zaman aure na bukatan haƙuri, na bukatan sanin ya kamata. Yawa, shine. Kuma dama yawan rigingimun aure na cikin abin da ke jawo shi talauci da mata suke fama da shi. Yawa, dan wata idan talauci ya buge ta, yadda ka san mahaukaci haka take komawa. Shine ta dan rasa dan 200 a lalitanta, dan 500 babu a lalitanta, to rigima kenan kullum. Kana magana ke ta hauro ma.
Kai kuma tana ganin ka da
Kai kuma tana ganin ka kana dan ƙirga su. Eh eh malam. Yawa, to amma zaka ga in mace tana dan samun kyautatawa, in dai tana da hankali, duk da akwai wasu matan da ba su da hankali, kana fara ba su, kana kyautata mata, ita kuma to iya shege kuma babi babi suke farawa wasu. Akwai wannan matsalan kuma wajen matan Hausawa, raini. Sai ta fara raini, tana ganin wani wayanta ne, har asusu za ta yi, tana ganin wani wayanta ne yake bata, sai ta fara ɗaukan ka wani banza banza, kai din baka da wayo ne, baka san me kake yi ba. To kaga irin wannan damuwa ne. Amma kyautata wa mata, mutum ya kyautata musu gwargwadon samunsa, wannan kenan. Saboda haka wannan shine abin da wannan aya take ɗauke da shi. Allah madaukakin sarki ya ce wa asul idda, ku irga kwanakin iddansu, ai hazihil idda, ku irga shi, fahfazuha, ku kiyaye shi, wattaqullaha rabbakum, ku tsoraci Ubangijinku, la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada idan kun sake su ku fitar da su a cikin gidajensu. Ai wa khafullaha ayyuhan nas rabbakum, mutane ku ji tsoron Ubangijinku, fahazaru ma'asiyatahu, ku kiyaye saba masa, an ta'taddu haddahu, ku ƙetare haddinsa. La tukhriju min wato ainihin in tallaqtum min nisaikum li iddatihinna min buyutihinna allati kuntum askantumuhunna, wato ainihin fiha qabla talaq hatta tanqadi iddatuhunna. Ai an hana kayi wa mace shika ɗaya, shika biyu, ka sake ta ta bar ma cikin gida a shika ɗaya, a shika biyu. Ya kamata ne mene ka bata ta yi iddan a cikin gida, haka Allah ya faɗa. To haka muke yi, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka dole mu koma maganan Allah, dole mu koma maganan Allah. To yanzu matsalan shine idan an saki macen, iyayenta su za su zo, mara zuciya ba za ki zauna masa a gida ba, ki fita a ƙetare mene hakkin Allah, a ƙetare maganan Allah, a yi wato ainihin watsi da maganan manzon Allah, kuma sai jarabawa biyo baya. Daga baya an zo an kwashe kaya ana zage-zage, kuma a zo a dawo da kayan daga baya cikin jin kunya. Saboda haka a bar mata kayan tashi kan farko har sai idan idda ya ƙare, in ba a dawo da ita ba. Kaga idan dama ya sake ta saki ɗaya, har iddan ta ya ƙare bata dawo ba, to kaga kenan mene yanzu sai ya kawo kuɗi an sake ɗaura musu aure. Amma in an ɗaura auren ba fa shika ɗayan nan ya watse ba ne, yana nan. Mutum ne ya saki matarsa, da ya sake ta shika ɗaya, ya zo ya dawo da ita, bai dawo da ita ba har ta gama mene idda, ta yi wata 3 ko tsarki biyu, in ya sake ta cikin tsarki shikenan ya dawo, bai dawo ba. To yanzu idan ya buna bukatan ya dawo da matarsa, sai ya yi mene? Sai ya ba da sadaki kafin a sake daura musu aure. Ina fata an gane wannan kenan. To shi yasa shari'a ta ce kar ka fidda ita a cikin gida. La ya wala yakhrujna, su ma matan bai halatta su fita ba. Ya kamata iyaye mata da su amare da sauran uwayen gida da ake saka, kowace ta ji tsoron Allah, ta bi maganan Allah. Wala yakhrujna, kada su fita, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai idan mene an ga alfasha bayyananne. Ay la tukhrijuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayyinatin annaha fahisha liman ayanaha aw wato ainihin aw alimaha.
Sai dai idan an ga alfasha kai tsaye, tana ma rashin kunya a cikin gidan, ga rashin arziki, ko kuma ta fara tana neman ta fara neman kaninka, kuma alhalin ka sake ta, to shari'a sai ta ce mene? A fidda ita a gidan. Ko sai ta zo ta dan rashin mutunci, ta san gida ne na addini, ka sake ta ka bata a cikin gida, ita zo ta sake maka kiɗa a cikin gida, ko ta dinga ɗebo maka mata tana tarawa a gidan. To sai a mene? A nan wajen shari'a ta ce mene? Sai a sake ta. An ji wannan, sai a fidda ita a gidan. Wannan kenan. Allah ya ce wa tilka hududullah, wannan shine iyakan Allah. Ai wa hazil umuru allati bayyanaha lakum, wannan al'amarin da Allah ya bayyana akan ku iyaka ne na Allah. Wa isa'il idda, kiyaye iddan ma shi ma al'amarin Allah ne, ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce wa may yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakan Allah, faqad zalama nafsahu, hakika ya zalunci kansa. La tadri da Allah, ba ku sani ba da yiwuwar hala Allah madaukakin sarki bayan haka yuhdisu ba'da zalika amran, bayan haka ya haddasa wani al'amari wanda zai sa a dawo da komi. Yaqulu jalla sana'uhu la tadri ma alladhi yahdus, ba ku san me zai faru bayan haka ba. La'alla Allah yuhdisu ba'da talaqikum iyyahunna raj'a, da yiwuwar Allah madaukakin sarki bayan kun sake ta kuma sai ya zo ya haifar da mene? Da dawowa, sai a yi komi. So saboda haka shi yasa ba a so a yi rabuwar rashin mutunci, tunda dama ba haduwar rashin mutunci aka yi ba, to kada a yi rabuwar rashin mutunci, rabuwar rashin arziki, haka bai da amfani. Sun za a rabu, a rabu cikin mutunci, cikin aminci, ta zauna. Shari'a ta ce ta zauna ne ka lura da ita, domin idan ka huce shikenan sai ka dawo da matanka ba tare da ma wani ya ji ba. Sai ka sanya shaida kawai ka saki wancan amma ka dawo da ita, ko makwabcinta ka gaya, makwabcinka ka gaya mata, ka gaya masa, shikenan magana ya kare. Ko ku kuka kiyaye cewa lalle akwai saki ɗaya, shikenan. Allah ya samu dace. Ina ga insha Allah ta'ala wannan shine abin da wannan aya take kunsa da shi. Mun fassara aya ɗaya kenan ko? In Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala ma tashi a aya na biyu, fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf. Allah ya samu dace. Na'am, akwai mai tambaya? Na'am malam. Alaikum assalam. Na'am.
Mata ne suka rabu ta fuskan hulɗi da miji, suka zo kuma suna shirin dawowa.
Na'am. Na'am.
To menene hukuncin wanda za a yi su dawo?
Kun ji tambayan, mata ce, mace ce suka rabu da miji ta fuskan hul'i. Hul'i shine mace ta ce ta gaji da miji, ita ba ta son shi, sai ya sake ta, suka je kotu ko kuma a gida aka zauna aka daddale ta dawo masa da sadakinsa da kayansa, sai ya sake ta. Da ya sake ta, ta tafi ta je ta yi wani aure. Daga baya ta ga kai, ai wannan mijin da ta ki din ya fi ma sauran mazajen da ta aura. Ko kuma daga baya suka zo suka huce, sai aka zo take bukatan ta dawo, shikenan ba wani abu, yana iya dawo da matansa. Saboda idan mutum ya yi hul'i wa mace ya sake ta, ana iya daura musu aure. Ina fata an gane. Yawa.
Amma zai iya sake mai da kuɗin da ya karɓa na hulɗi ne ko kuma?
A yanzu wani sabon sadaki zai bayar, ba wani maganan hul'i yake ba, wancan hul'in ya riga ya watse. Yawa, sai ya yi maganan sadaki sai ya bayar, sawa'un ya kai wancan ko bai kai wannan ba. Wancan hul'in hukuncinsa daban, yanzu an warware shi, babu shi, yanzu sabon maganan aure ake yi. Ina ba ta an gane wannan kenan.
Amma malam, in a cikin idda kuma tana cikin idda sai tana so ta sake dawo kuma bayan an yi hulɗi?
A'a, wannan daurin aure ne za a yi. Idan an raba aure ta fuskan hul'i, ba wani magana ta ce kuma za ta dawo, sai dai amini, sai dai ya sake kawo sadaki a daura aurensu. Na fahimta ai. Wannan kenan a shari'a. Li'ani ne idan mutum suka yi da mace, masalan ta ɗauki ciki, yake musu akan ba cikinsa ba ne, na zarginta da zina, aka kasa daidaito har aka je ma li'ani tsakaninsu, suka yi tsinuwa akan, yayi tsinuwa akan ba ɗansa ba ne, ta yi tsinuwa akan in ba ɗansa ba ne Allah ya tsire mata. To sai shari'a ta ɗauki ɗan sai ta bata, to babu aure a tsakaninsu har abada. Shikenan. Wannan ba za a ce daga baya ya zo ya gane ɗansa ba ne a dawo da aurensu, a'a, shikenan, ba aure tsakaninsu, sun yi li'ani, yanzu ɗan ya zama ɗan mace, shikenan. Wannan kenan. Na'am malam.
Malam, akwai wani tambaya.
Na'am.
Akwai matan da na aura.
Na'am.
To muna nan muna nan sai rikici ya faru da daddare.
Na'am.
To da rikici akai faɗa.
Eh.
In na haura gado sai ta jawo kafa na sai in sauka. In na haura gado sai in jawo kafa na, shikenan da na yi fishi sai na kwanta.
Na'am. Na'am.
Na sauka abin a kasa na kwanta, na samu tabarma na sauka.
Na'am.
Sai ta cika ruwa a bokoti.
Na'am.
Sai ta kwara mini. Saboda raina dai ya bashi.
Na'am.
Ni dai duk da haka
Sosai.
Mutum bai yi haƙuri ba, to kaga sai a samu matsala daga nan.
Ka ji ko? Yawa. Magana ne ba ne ke ce tsakanin shi da wata cikin iyalansa da suka samu saɓani da daddare. Har ya sauka saboda fitina take nema, ya kwanta a ƙasa, mata ɗebo ruwa a bokiti ta cika a bokiti ta kwara masa. Saboda dai mene ransa sai ya ɓaci, sai an yi bala'i. Amma ya kau da kai ya rabu da ita. Amma da safiya ya yi, ya zo a nitse yake tambayin da take cewa wai ranta ne ya ɓaci. To kaga mata kenan.
Kana ba
Sadaka lokacin da tamfanta ya hauranta ya ɓaci ɗin nan, shedan zai rai abubuwa da yawa. Shi yasa idan har inda safe ne ma ranka ya ɓaci kaga abubuwan ya abin nan, ka fita kawai, ka tafi abin ka kabarta. Zuwa wani lokaci ka dawo shikenan. Su abu ba wuya yake wucewa a wajensu. Shine. Ne. To Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan tafarki na ƙwarai. Dole dai matasa gaskiya su koyi haƙuri wajen zama da mace, in ba haka ba gaskiya zaman da a yi ta samun sake-saken aure ne iri daban-daban. Kaga yadda population din zaurawa kullum yake karuwa. Allah ya sawake. Wannan kenan. Na'am.
Sai tambaya na ɗaya.
Na'am.
Akwai malamanmu na kauyuka ne.
Na'am. Malaman ƙauyuka.
Eh, to su ba ruwansu da magana hadisi fa, banda fikihu na in ka kawo musu zaka ce wai zaka raba kai mutane.
Eh.
Su ba ruwansu da wani hadisi ko na.
Da jahilci ne ke damun su. Duk mutumin da ya ce ba ruwansa da hadisi sai fiqihu, jahili ne. A ina ka samu fiqihu?
Cikin hadisi.
Wallahi.
Fiqihun ai hadisi ne, bayanin hadisi ne fiqihun, ba wani abu ba.
Mm.
A'a, bayanin hadisi ne. Bayani ne da malami yayi cikin abin da ya fahimta a hadisan annabi, shine fiqihun, ba wani abu ba. Ka ji ma'anar abin fiqihu, fahimta shine ba fahimtan wa kai ka isa ka fahimtan ka addini? A'a, fahimtan cikin abin da annabi ya faɗa. Abin da annabi ya faɗa kuma shine hadisin. Tunda addinin ai ba kai aka saukar ba. Waye aka saukar masa da addinin? Annabi Muhammad ne. Shi kuma maganganunsa shine hadisin. To da ka zo abin da ka fahimta a cikin maganganunsa shine fiqihu. I'i, ba wani abu ba ne ba. Jahilci ne kawai ke damun su malam. Yawa. Jahilci ne ke damun su kawai. Adadin mutumin da kaje yana maganan wai a bar hadisi ya kama fiqihu, jahili ne. Jahili ne, bai san addini ba. Jahili fitowa rana ma. Ta ina fiqihun ya samu? A'a, ta jikin hadisin fiqihun ya samu da ayoyin Alqur'ani. Shine. So saboda haka in ba hadisi ba fiqihu. Yawa, in ba hadisi ba fiqihu ƙwarai da gaske. Shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya datar da mu. Na'am, ina ga mu dakata kan insha Allah ta'ala sai gobe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.